نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى yau muna 26 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad alaihi afdalus salawat wa atammu taslim tana da shekarar 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan 1, 2026 miladiyya. Yau shine darasinmu a cikin karatunmu na littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah na al'imam Abi Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Ayyub ibn al-Qayyim, rahmatullahi ta'ala alaina wa alaihi rahmatan wasi'a, wanda yau shine darasinmu na 93. Muna cikin ahadithu ithbati ru'yatillahi jalla wa ala fil janna, hadithai da suka yi bayani tabbatuwar ganin Allah jalla wa ala ga muminai a aljanna. Hadithan farko mun fara da hadithin Imam Sayyidina Abi Bakr radiyallahu anhu, wanda ya biyo da su ne ya jero su gwargwadon matsayi matsayi na shi a rawil hadithi an rasuli sallallahu alaihi wasallam, wanda a sahabbai mun san sayyidina Abubakar shine wato shugaba. ولكلهم قدر وفضل ساطع، لكنما الصديق منهم الأفضل. Kowannen su a sahabbai babba ne, amma Siddiqu shine mafificin su. Siddiqu Ahmad sahibi sahibul ghar alladhi huwa fil magharati wan nabiyyu ithnan. Shine Siddiqu Ahmad, shine sahibul ghar. Sai kuma muka ce hadithin ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad ibn Muhammad Abu Abdullahi Lishaibani yarhamullah, wanda shi kuma a cikin musannifun, wato na farko yana daga cikin al'a'immati al-madahib al-arba'a, wanda yake bayan Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abi Hanifa, na ƙarshen su ta fuskar zamani shine Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani. Yana da mazhaba fiqhiyya wanda ake kiranta mazhaba al-Hanbaliyya, nisba zuwa ga Ahmad ibn Hanbal, wanda ake masa kirari da Imamu ahli sunnati wal jama'a, wanda aka wato wanda ta sanadinsa Allah ceci musulmi daga fadawa aqida ta i'tizali, saboda haka ake masa wannan lakabin, wanda su kansu wanda da can basu bi layin ba na shi suka zo suka faɗi magana mai kyau, kamar yadda Ar-Razi yarhamuhullah yake cewa ɗin nan: wa kam min rijalin qad ra'ayna wa dawlatan wa fazalu war rijalu rijalu wal jibalu jibalu. Shi mun ga manya-manyan wato rijal wa daula, mun ga daula iri-iri, tun daga daula ta Ma'mun zuwa ga Mu'tasim zuwa ga Mutawakkil, suka zo suka tara malamai, malaman biɗa suka shiga ƙarƙashin su, kamar irin su Ahmad ibn Abi Du'ad, suka dinga ingizar da wato mutane wato zuwa ga mazhabin su na i'tizali. Imamu Ahmad ya cije duk wahalar da zai sha ya sha, wanda malamai suke ganin ba dan dagewarsa da tsayawarsa da taimakon Allah akan shi ba, to da sun so su shafe wannan wato ainihin tauhidi salafi. Wanda kuma Imamu Ahmad rahmatullahi alai a cikin masu tasnifi na hadithi ana gabatar da shi ma ana ce masa amirul mu'minina fil hadith, sarkin muminai a hadithi. Shi yasa su Imam musamman irin su Allama Malam Ismail Abul Fida Ibn Kathir al-Makki yarhamuhullah, Ibn Kathir al-Dimashqi al-Qurashi yarhamuhullah, a cikin tafsirin sa Tafsirul Qur'ani al-Azim, in ya kawo hadithi da isnadi, to ba ta Bukhari da Muslim yake farawa ba, ta Ahmad din yake farawa. Duba akan cewa sai da ya shiga layin suka shiga, sai kawo daga Ahmad, sannan ya kawo idan Bukhari da Muslim sun fitar. Bambancin su, shi su Bukhari sun jarrar sahihi ne da Muslim, shi kuma yana hada wanda ba ma sahihi ba, amma dai gaba yake da su kuma malamin su. A hadithin Abubakar Siddiq za mu iya dan dawowa da kansa sai mu zo inda muka tsaya. Radiyallahu an. Shi faqala Imam Ahmad: حدثنا إبراهيم بن إسحاق الطالقاني قال حدثني النضر بن شميل المازني قال حدثني أبو نعامة قال حدثني أبو هنيدة البراء بن نوفل عن والان العدوي عن حذيفة بن اليمان عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه قال: أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا أبو بكر يقول: ترانا مزا الله يا واي ذات يوم وترى فصلى الغداء، yayi sallar asuba gada, fa jalas, a inda yayi sallar sai ya zauna, hatta idza kana min ad-duha, yana nan yana nan har lokacin hantsi ya zo, dahik Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga manzo Allah yayi dariya. Shi ko bisa ka'idar sama yantiqu anil hawa, duk abin da yayi wahayi ne. Nabiyyun bi ghairi alwahyi la yatasarrafu, safuhun anil jani wa qad yatawaqqafu, yalinu bi idnillahi hinan wa ya'nifu bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. Baya furci akan san zuciya, in ba da wahayi ba baya yin tasarrufi sallallahu alaihi wasallam. Sai kawai aka ga yayi dariya. Thumma jalas makana, sai zauna a daidai inda yake alaihi salatu wassalam, hatta sallal ula, tun daga sallar asuba har ya zo ya sallar farko, ita ce sallar azhar, an gane ko, wal asr wal magriba, ya sallar asr ya ta magriba, kullu dhalika la yatakallam, tun daga asuba zuwa azhar zuwa la'asar zuwa magriba zuwa isha bai yi magana ba sallallahu alaihi wasallam, hatta sallar isha al-akhirah, sai da ya sallar isha ta ƙarshen. Akan ce wa magriba al-isha al-ula, isha kuma ce ta al-isha al-akhirah, isha ɗin ƙarshe. Thumma qama ila ahli, san kuma sai tashi alayhi salatu wassalamu shiga gurin ahalinsa. Fa qala an-nasu li Abi Bakr, sai mutane suka ce masa sayyidina Abi Bakar a matsayinsa na shugaba jagora, ya jagorance su: ala tas'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma sha'nuhu sana al-yawma shay'an lam yasna'hu qat. Sai na Abubakar, baka tambayi Annabi alaihi salam dan mu samu ilimi ba, me ya same shi yau yayi abin da bai taɓa yin irinsa ba da ɗai? Kaga aka gabatar da shugaba saboda akwai manya a gu, to ƙanana bai kamata su yi magana ba. Qal, ya ce fasa'ala, sai na Abubakar ko ya tambaye shi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokacin Annabi alaihi wasallam shi da kansa yake ba da damar a yi tambaye dan ya fidda ilimin, wani lokacin ma shi yake tambaya, ba ku yi tambaya ba, har dai suka saba ya zanto idan sun ga abu sai su yi tambaya cikin ladabi.
Tambayar da ba a so, tambaya ta rashin ladabi, tambayar da ba a so, tambayar da ba ta da amfani. Yace faqala na'am. Da sai Abubakar ya tambaye shi, ya ce eh, zan ba ku labari. Urida alayya ma huwa ka'in, an bujuro mini da abin da zai kasance min amri duniya wal akhirah, na lamarin duniya da lahira. Fajumi al awwaluna wal akhirun, aka taro mutanen farko da na ƙarshe, fi sa'idin wahid, akan tudu guda. Faqata an-nasu bidhalik, quti an-nasu bidhalik, wato aka rabu da mutane, aka basu a wannan yanayi. Mutane suka yanke ƙaunar tafiya daga wannan guri, hatta talaqu ila Adama sallallahu alaihi wasallam. Can can da zama ya ƙare, tsaiwa ta ƙare, sai aka tafi wajen, saboda tsaiwa da yawan mutane ya kusa ya zo musu har bakin inda ake sa wa doki linzami. Ya ɗago gwargwadon dama zunubin bawa da yanayinsa, gwargwadon yadda gumin zai shanye shi, saboda tsayuwar shekara 50,000 a guri kaɗa. Ga qalu ya Adam, anta abul bashar. Sai suka ce Adam, kai ne baban mutum, albashar jiki kenan wanda aka yi mana. Wa anta astafaka Allahu azza wa jal, kai ne Adamun da Allah ya zaɓe ka. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan. Ishfa' lana inda rabbik, nema mana ceto a wajen Ubangijinka, mana ka yi mana ka masa maganar isaurare mu. Qal, sai ce laqad laqitu mithlu alladhi laqitum, ai abin da ya same ku ni ma na ya same ni, yanayin da kuke ciki ni ma ina ciki. Nuni akan cewa shi ma yana cikin yanayin da Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna masa mutuntakarsa, shi ɗan adam ne, halitta ne, shi bawa ne. Shi kuma Ubangiji maɗaukakin sarki tabbatar da kansa uluhi. In taliqu ila abikum ba'da abikum, kawai abin da za a yi, ansar da zan baku, ku tafi wajen babanku bayan babanku, ma'ana babanku na biyu shine Annabi Nuh alayhi salam. Ila Nuhin, inna Allah astafa Adama wa Nuha. Ai Annabi alayhi salam sai karanta wannan ayar, Allah ya zabi Adam da kuma Nuh, wa ala Ibrahim, da iyalan Annabi Ibrahim, wa ala Imran ala alamin, da iyalan Annabi Imran akan halitta na zamaninsu. Qal fayantaliquna ila Nuh alayhi salam, nan take mutane za ku su tafi wajen Annabi Nuhu alaihi salam. Fayaqulun, sai su ce wa Annabi Nuh, ishfa' lana inda rabbik, Annabi Nuhu, ka nema mana ceto wajen Ubangijinka. Fa anta astafaka Allah, kai ma Allah ya zaɓe ka, wastajaba laka fi du'aik, a can da kai addu'ar ruwan tufan Allah ya ansa maka, nan ma in ka roƙa zai ansa. Walam yad'u ala al-ardi min al-kafirin dayyara, kaga da kai waccan addu'ar Allah bai bar ko kafiri ɗaya a ban ƙasa ba, inda yace rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Kuma ga nan take Allah ya ansa, yace fa fatahna abwaba as-samaa bima'in munhamir, muka buɗe ƙofofin sama da ruwa mai nauyin zuba. To yanzu ma muna ganin in kai wannan roƙo Allah ta'ala zai ansa ba. Fa yaqul, nan take sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce laisa dhakum indi, wani abin da kuke nema na ceto ba a guna yake ba, ba ni Allah ya ne bawo ba. In taliqu ila Musa sallallahu alaihi wasallam, kawai maza ku sa kai ku tafi wajen Musa sallallahu alaihi wasallam. Fa inna Allah azza wa jalla kallamahu taklima, shine wanda Allah ya yi masa magana, maganar Allah irin wadda ta dace da shi. Wa kallama Allah Musa taklima. Fa yaqulu Musa, nan take za a zo wajen Annabi Musa alaihi salam, sai ya ce laisa zakum indi, ai wannan abin da kuke nema na ceto ba a guna yake ba. In taliqu ila Isa ibn Maryam, maza ku tafi wajen Annabi Isa dan Maryam alaihi salam. Ubangiji madaukakin sarki yace wa kana inda Allah wajiha, fa innahu kana yubri'u al-akbah akbah. Shi bai mu'jizar da Allah ya masa, yakan warkar da makahu da addu'a, da yayi addu'a sai a ga ya warke. Wal abras, da mai baras, kutunta, da yayi addu'a nan take sai a ga ya wartsake. Wa yuhyil mauta, kai har yana raya matattu.
Da yayi addu'a sai a ga matacce ya tashi. To wannan yana nuna yana da daraja, ku je gunsa, Ubangiji maɗaukakin sarki zai saurare shi in ya roƙe shi. Fa yaqulu Isa, nan take a gargaza zaya wajen Annabi Isa alaihi salam, sai Annabi Isa ya ce: "Laisa zakum indi, wannan abu da kuke nema na ceto ba na yake ba. Allah zai bayar amma ba ta hannuna ba." Sai ce: "In taliqu ila sayyidi waladi Adam, maza ku tafi wajen shugaban ɗan Adam. In taliqu ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ku tafi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idha shuffi'a al-mahbub jaza al-mubahriju." Idan aka ba wa masoyinka ceto, ai kaga ko kana da laifuka, masoyin nan naka zai sa baki a sa a sake ka. Allah ka dace da mu. Falyashfa' lakum ila rabbikum azza wa jal, ku je wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine zai nema muku ceto wajen Ubangijinku wanda ya girmama ibuwaya. Qal fayantaliq, sai ku a tafi. Fayantaliq, to da an je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayantaliq, sai ya tafi. Fayati Jibril, fayantaliq fayati Jibril rabbah tabaraka wa ta'ala. Da zarar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai wato Jibril sai tashi ya je wajen Ubangiji. Fa ya ya ce la, mala'ika Jibril sai ya ce ma Ubangiji jalla jalalu azza wa jal, ga manzon Allah ya zo neman ceton da ka masa alkawari. Da ya je ya faɗa haka, sai Allah fa yaqulu lahu Allahu azza wa jal, sai Allah ya ce ma mala'ika Jibril: "Idalla, yi masa izini, ga inda zai zo ya nemi ceton. Wa bashirhu bil janna, kuma ka masa bishara da aljanna." Bisharar farko cewa shine mutum na farko da zai fara shiga aljanna sallallahu alaihi wasallam. Ana ya ce: "Ati babal janna, in je ƙofar aljanna in ce a buɗan, a ce waye? Sai in ce Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam." Sai kuma mala'ikan ya ce: "Da kai aka umarni mun umarni da kan na buɗe wani kafin zuwan ka sallallahu alaihi wasallam." Sannan kuma da cetonsa za a shiga aljanna, zai nemi ceto a bashi wato na shiga aljanna. Sannan a al'ummarsa za a samu mutum 70,000 sau 70,000 za su shige aljanna babu bankaɗa babu bincike. Allah ka samu cikinsu. To so da haka sai Jibrilu ya zo ya ce wa manzon Allah haka. Fa yantaliqu Jibril bihi sallallahu alaihi wasallam, nan take sai Jibrilu ya taho da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yakhirra sajida, tsabar ladabin shugabanmu, nan take zai zube ne ma Ubangiji sujada. Ƙarshen girmamawa da bawa zai wa Allah shine sujada, shine sujada, wanda ita ce babban al'amari wanda ta fi haɗa bawa da Allah. Allah ta'ala ya ce kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, kakka biye masa mai hana ka sallah, kai sujjada, za ka yi ta samun kusaci da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin sahihain ya ce: "Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid." Inda bawa ya fi kusa da ubangijin sannan a lokacin da yake sujada. Sujada ɗaya shaidan ya gaza yi, Allah ya tsine masa albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya karanta Alƙur'ani sai ya zo gabas sujada yayi, sai shaidan ya tafi yana kuka, yana cewa ya shiga uku, ya ɓalɓalce, ya lalace, an umarce shi ya yi sujada bai yi ba, ga ƙarshen sanan an tsine masa, an kore shi daga rahama. Amma ga ɗan adam an masa umarni da ya yi sujada, ya yi wannan sujada, an gafarta masa. Annabi Dawud alaihi salam, lokacin da wato ainihin Allah ya jarrabe shi, da ya fahimci jarrabawa ce, wa dhanna Dawudu annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Da ya tabbatar da jarrabawa ce Allah ya masa, kawai nan take faɗi ya sujada, ya koma ga Allah. Allah ce faghfarna lahu dhalika, ai kuma nan take muka gafarta masa. Wal fa'u bi tartibi, wal fa'u lit tartibi bi ittisal, Nan take aka masa gafara da wannan sujjadar. Lokacin da Allah zai baba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maqama mahmud tun daga duniya, ce wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Da daddare ma ka dinga tahajjudi da Qur'ani, wani ƙari ne akan ka. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ana sa ran Ubangijinka, ma'ana tabbas zai tsaye da kai maqaman mahmuda da yawan wannan sallah ta dare. Haka kuma Allah ya ba wa bayinsa ibadur Rahman al-ghuraf, ya yafe musu, sun je da sako lahira ya mai da shi lada. Ulaika yubaddilu lahu sayyi'atihim hasanat. Me aikin su? Allah ce walladina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Su kwana suke domin ubangijinsu, suna sujjada, suna tsayuwa. Wannan sujjadar ita ta sa aka ɗaukaka darajar su. Ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyyatan wa salama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaɓaɓuwan da ɗan adam yake sujjada da su, goshin nan da hanci da tafukan hannu da gwiwoyi da wato tarafal kadamai guda bakwai, su ne gaban da ko wuta ba ta cin su ta jahannama. Idan an kai musulmi wuta, to wannan gaɓaɓuwan na sujjada wuta ba ta ci, da wannan ake ganewa a cece shi, saboda muhimmancin sujjada. Shi yasa ba a yi wa kowa sujjada in ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Allah Tabaraka wa ta'ala yana ɗaukaka bawa lokacin da ya sujjada. A lokacin da za a zo taron alkiyama, idan Ubangiji madaukakin sarki ya zo zuwan da ya dace da shi, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, wa ji'a yawma idin bi jahannam, hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi dhulalin min al-ghamami wal mala'ika. A lokacin ne baki ɗayan muminai da kuma mala'iku za su faɗi su sujjada, sai kafirai kuma su yi, za su yi, ko munafikai sai ba za su iya ba. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud. Ran ƙwaya makyangyamar za a kira arna wanda ba su iya yi a duniya ba su yi sujjada, wa hum fala yastati'un, ba su iyawa, saboda qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Da ai a duniya an kira su su sujjada suna kalau, suka ƙi, to a lokacin ba za ta yiwu ba. To a lokacin sai Allah ya ce duk wanda ya samu sujjadan nan an gafarta masa. Saboda haka mu kula da sallah, mu kula da sujjada. An gane ko? Allah ta'ala yana yaba wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yaba su da yawan sujjada ne, kamar yadda yake cewa simahum fi wujuhihim min athari sujud. Su alamominsu na bisa fuskokinsu na daga gurbin nan na wato ainihin sujjada. Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu arda yana kwatanta yanayin da sai na Uthman yake rayuwa, kamar yadda wato yake faɗi a waƙa, ya ce dhahau bi asmata unwanu sujudi bihi yuqatti'u al-layla tasbihan wa qur'ana. Yace wasu sun yi ta'addanci, wasu sun yi aika aika muguwa, domin sun yi layya da dattijo wanda kana ganin sa abin da zai fara nuna ma goshinsa zaka ga adireshin sujjada, wanda yana nuna maka shi in dare ma yayi bai isuwa da sallolin farilla, sai ya dinga daddatsa dare, wani yanki tilawa, wani lokacin kuma ya ta karatun Alqur'ani, kamar yadda Allah ce aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Yanzu wanda ya zanto qanitun, mai yawan qunuti, yawan ibada, luzumu ta'a, sajidan wa qa'ima, kullun sujjada tsayuwa, sujjada tsayuwa, yahdharu al-akhirah, yana tsoron abin da zai je zo a lahira, wa yarju rahmata rabbih, yana fatan rahmar ubangijinsa. Malaman tafsiri da dama sun ce wannan aya tana yannawa a sha'aninta ne, tana magana ne akan Sayyidina Uthman radiyallahu anhu wa arda, wanda yake wannan qiyamul layl. Lokacin da wani ya roƙi makotakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna, bayan ya ce da shi sal, ya ce murafaqataka fil janna, roƙi me kake so in nema ma abun Allah, ya ce na zanto makocinka a aljanna. Annabi alaihi salam ya ga girman abin, ya ce awa gaira zalik, ba kuma wani abu ba wannan ba, kamar ko matsayinsa bai kai ba. Sai ya ce huwa zak, ni kawai ni wannan nake so. Sai fa inni ala nafsika bi kathrati sujud, sai ka taimaka min akan ka da yawan sujjada, dan ba abin da ke daga darajar bawa kamar ita yin sujjada din.
To so da ka anan ma take sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zube wa Allah sujada. Fa yakhirru sajidan qadra juma'a, in yayi sujada sai yayi gwargwadon juma'a guda, ma'ana daga farkon sati zuwa ƙarshen sa. Ana jiransa sai yayi sati yana bambadanci, yana kirari a sujada, yana wa Allah kirari sati guda. Wa yaqulu Allahu azza wa jal, sai Allah ya ce da masoyinsa: irfa ra'sak, ɗago kanka, wa qul tusma, ka faɗa abin da kake so, za a saurare ka. Ma'anar tusma, za a ansa maka. Washfa tushaffa, ka nemi ceto a baka. Nan idan ka duba, na farko yana nuna maka ladabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun a duniya Allah ya bashi tabbacin wannan ceto. Allah ta'ala ya ba mu annabawa zaɓi na addu'o'i, kowa guda uku, cewar kowa ya zaɓi abin da yake so ya darje zai bashi. Aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tambayan farko, me kake so a baka? Sai ya ce shafa'atan li ummati sallallahu alaihi wasallam, aban ceton al'ummata. Sai aka ce to saura ta biyu, ya ce shafa'atan li ummati sallallahu alaihi wasallam, aban ceton al'ummata. To saura ta uku, ya ce shafa'atan li ummati bi abi huwa wa ummi sallallahu alaihi wasallam, shi ɗin ma ceton al'ummata nake so, ba wani ba. Alaihi afdalus salawati nufdihi bi aba'ina wa ummahatina sallallahu alaihi wasallam. Ka'anni bi nafsi fil qiyamati waqifun وقد فاض دمعي والمفاصل ترعد، وقد نصب الميزان للعدل والقضاء، وقد قام خير العالمين محمد، إلى الله يرجو لطفه تحت عرشه بكل دعاء صالح وهو ساجد صلى الله عليه وسلم. Wani ya ce kamar na suranto wa kaina ga nan a kiyama a tsaye, ido na kwararar hawaye yake ba kakkautawa, dan tsaye na ban da kirma ba abin da yake yi, na rasa inda zan sa raina. An sanya mizani, za a auna aikin bayi saboda adalcin Ubangiji. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ce mun sanya mizani na adalci ran kiyama. Duk kankantar abu in aka dora mizani sai ya nuna wannan abin ya karu ko ya ragu. Mizanin qista na adalci. Idan aka sa dutse kamar ya kai girman Kano, aikinka ya kai girman Kano kamar dutse, ana ɗora mizanin shi zai nuna. Idan aka sa aikin da bai fi ƙwayar zarra ba, sai ya nuna ƙaruwar wannan aikin naka. La ilaha illallah. Saboda isa, shi yasa Allah ya ce wa kafa bina hasibina. Kai, mun isa masu bankana. La ilaha illallah. Allah ka datar da mu. So da ka yace wa qad funusiba al-mizan al-adl wal qada wa qad qama khairul alamin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A lokacin mafi alkhairin alam gaba ɗaya shine Annabi Muhammad, ya zo ya tsaya ila Allah, ya tsaya wurin Allah, yarju lutfahu, yana fatan tausasawar Ubangiji, tahta arshi, ƙarƙashin al'arshin Allah, bi kulli du'a'in salih, zai duk wata addu'a da ta dace da yanayin. Yace a lokacin za a kimsa masa irin kirari da godiya da kambama sha'anin da bai ma san su ba, sai ran nan ya dinga yi wa Allah wannan kirarin da kwararar wato bambadancin. Bi kulli du'a'i salihin wa huwa sajidu. Allah ka azurta mu da cetonsa sallallahu alaihi wasallam. Kuma kaga an bashi wancan tabbacin guda uku, amma da ya tashi da ba sai kawai je ya nemo ba, sai da aka kewayo aka zo kansa tukunna, tunda Allah haka yake so a tsara tsarin. Da aka zo gun nasa, da kawai sai gane za a ce to na zo neman abin da aka min alkawari, amma ina, la ilaha illallah. Tsaban ladabi, shi ya wadata da sanin da halin da Allah yake cikin, ma'ana ko ne sai an ce mai yi sannan yayi. Iya jin daɗi Allah ce mai yi, shi ba zai ce amin ba ko yana so. Ka duba lokacin da aka je karɓo sallah, Annabi Musa ya fahimci ta yi yawa. To shi kana nufin bai fahimci ta yi yawa ba? Sallallahu alaihi wasallam. Amma ya san in Ubangijin zai rage, ya san yadda zai rage, amma shi dai bai ce ya rage ba, sallallahu alaihi wasallam. Ya taho da 50 ɗinsa, Musa alaihi salam ya ce ya aka ai sallah 50? Ya ce ba za a iya ba, ko ma a rage. Da ya je ya san 45 ɗin ta yi yawa, ana rage 45, tsaban ladabi ya ce na karɓa. La ilaha illallah. Izo sai da izuwa tara Musa ya mai da shi ya zo, Musa ya mai da shi ya zo, saboda hulla, saboda wato shi matsayin Annabi Musa abun Allah ba ya nemi abin da wato shi kansa zuwa gun Allah annabin yana so ai sallallahu alaihi wasallam. So da haka ma an rage shi, kuma Allah bai son ya yanke alakarsa da masoyi, shi yasa da tun farko sai ce na rage 45. Amma wannan zirga-zirgar wani wato wani tushe na ma'arifa, duk shiga da fita Annabi alaihi salam sai ya karu, duk shiga da fita Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya karu. Haka aka dinga yi, ya je idawo, ije idawo, ije idawo, sannan aka ce an ji aje a yi biyar ɗin. Ya wadata da cewa tun da Ubangiji ta'ala ya san haka, ya zaɓi hakan, to shi ma ya bi sallallahu alaihi wasallam. Haka na lokacin da ya zo ana fari, da shi ake rayuwa, ya san me Madina take ciki, ya san yanayin da ake ciki, amma sallallahu alaihi wasallama ya gamsu cewar in Allah ya san bayi suna buƙatar ruwa, ba sai na ce ba su ba, zai ba su. Har sai da bayin suka zo suka ce, ya Rasulullah, inqata'atil amwal wa inqata'atis subul wa halakatil amwal wa inqata'atis subul, fad'u Allah an yughithana. Manzo Allah, ga hanyoyi duk sun tushe, gashi babu abincin, ana ta mutuwa saboda rashin ruwa, ka roƙi Allah ya ba mu ruwan sama. Yana kan mimbari bai sako ba, ya ce Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, ya ci gaba da hudubarsa. Ai nan take sai hadiri ya shanye kan Madina, aka dinga ruwa, yana ji yana kallo. In ruwan nan yayi gyara, ai ya sani ko babu shi ba cewa ruwa yayi barna. Idan ruwan nan yayi gyara ya sani, amma bai buɗe baki ya ce a rage ba, har sai da sati ya dawo, yana da kan mimbarin yana hutuba dan ladabi. Aka zo aka ce yanzu kuma ruwan yayi yawa, ud'u Allah an yakufu anna. Ko ya ce Allahumma hawalaina la alaina. Bai ce a daina ruwan sama ba, da an daina har abada. Sai ya ce ya Allah, kewayen mu ba akan mu. Haka kawai ya ce, ma'ana Allah, tunda ka san ilimin ka ya san cewa za ka ci gaba da ruwan nan, to in ni ba zan ce ka tsaya. Wai gani yake in ya ce daina ma yayi wani abu. Sai ce hawalaina, a kewayen mu, wala alaina, ba a kan mu ba. Allahumma alal akami wadhira. Ya da ya haka da hannunsa sai ga hadirin ya ja, kan ya sako sai ga rana ta fito sallallahu alaihi wasallam. Tsaban ladabi. Da ya zo neman ceto, da kawai yana zuwa katsinci Allah ba da ceto, sai ya zube ya sujjada sallallahu alaihi wasallam. Yi bambadanci, yi bambadanci, sai aka ce da shi irfa rasak, dago kanka. Da ya dago, ai ya san gurin wanda ya zo, ya san me kawo shi. Da ya dago kan nasa kuma sai ya tsaya sallallahu alaihi. Kuma ha'ilau yana son ya ji maganar Allah. Da aka ce dago kanka, sai ya dago. Sai aka ce to ishfa aqul tusma, faɗi za a ji ka. Ma'anar tusma, za a ansa maka. In ka ji as-sami'a a cikin sifofin Allah a addu'a, ana nufin me? Al-mujib. Kamar yadda Annabi Zakariya alayhi salam yake cewa rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, ay muji addu'a. Kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam yake cewa ربنا رب حبلي ربنا إن رب الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء، أي لمجيب الدعاء. كما يدك كما كيف سمع الله لمن حمده، كان نفهم الله يا أنسى wanda ya gode masa. Shi yasa sai aka ce sal tu'ta, a qul tusma, washfa tushaffa. Ka nemi ceto za a baka, dan an maka alkawari. Bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallam. Qal fa yarfa'u, sai ma'aikin Allah ya dago ra'sahu kansa. Fa idza nazara ila wajhi rabbih karra sajida. Da ya kalli fuskar ubangijinsa, wane mutum, sai izibe yana mai sujjada. Qadara juma'atin ukra, sai ya kuma yin sati guda kamar wata juma'ar alayhi salatu wasalam. Kagar lokacin babban shani. Fa yaqulu Allahu azza wa jal, sai Allah ya ce irfa ra'sak, dago kanka, wa qul tusma, ka faɗa za a ansa, washfa tushaffa, nemi ceto a baka sallallahu alaihi wasallam. Qal Fa yadhhabu liyaqa sajida, sai kuma ya yunkura zai zube da ya kuma yin sujjada, saboda tushen da Allah yake masa na ma'arifa a lokacin da yi sujjadar, da kuma irin yadda yake jin daɗi na kusaci. Ibn al-Qayyim yarhamuhullah a littafin sana a Asrarus Sala da littafin sana Madarijus Salikin yana bayani akan sirrin da ke cikin sanda bawaye sujada da kuma hikima lokacin da kai kar shi kuma kake tabbatar masa da uluwi, subhana rabbiyal a'la. Yace babu shakka wannan zikiri da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya a sujada ya dace da makamu. Ka nuna kai waye, ka nuna masa kuma shi waye. Kai kar ka kai goshinka sujada, shi kuma kana subhana rabbiyal a'la, sabbih isma rabbikal a'la jalla jalalu. Saboda ka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yayi zai yunkura ya kuma tafiya zai yi sujjadar, an gane ko? Fa yadhhabu li yaqa sajida, sai yunkura zai zube sujjada, an gane ko? Fa ya'khudhu Jibril alaihi salam bi daba'aihi, sai tarab malaika Jibril ya riko da matsansa. Fa yaftahu Allahu alaihi min ad-du'a. Idan ya riko shi sai Allah ya ƙara buɗe masa wani kinshe na addu'o'i, shay'an ya buɗe masa lam yaftahu ala basharin qatt, wanda bai taɓa buɗe wa wani ba wannan zikirin ko wannan addu'ar da ɗai. Idan Allah ta'ala yana son ya karɓi aikinka ko yana son ka faɗi abin da za a karɓa, sai ya kinsa maka, sai ka faɗa, sai ya maka. Annabi Adam alayhi salam yana cin ganyen bishiya, waye bashi kalmar da ya faɗa da a karɓi tubansa? Allah. Fatalaqa Adama min rabbihi kalimatun fataba alaihi, kamar yadda yake a kirar Abdullah ibn Kathir, ya zama Adam shine maf'ulun bih, kalimatun sune fa'il. Allah ta'ala ya kawo Adam wasu kalmomi, faɗi wannan karɓi tubanka. Ya ce rabbana zalamna anfusana, Allah mun cuci kanmu. Sai aka ce fataba alaihi wahada, amma ƙara maka makami ma. Iztabahu rabbuhu fataba alaihi wahada, amma ƙara maka makami ma kafin kai wannan aiki. To so da haka kaga a kenan wanda yake nuna maka a lokacin nan za a masa wannan buɗin na addu'a. Kamar yadda wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya ji wani yayi addu'a, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yana faɗin wannan, ba Allah ne ya buɗa masa ba? Sai manzo sallallahu ya ce wallahi wannan ya roki Allah da sunan da duk wanda ya roke shi da shi Allah zai ansa masa. Allah ne masa buɗe. Lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim wuta, kamar yadda yake cikin Sahihu al-Bukhari, wato athar daga Abdullah bin Abbas, yana tafiya sai aka buɗa masa. Me Allah ya cilla mai baki? Yace hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kai, Allah ya ishe ni, ai madalla da abun dogaro in yanzanto Allah. Allah ne buɗa mai wannan kalmar. Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta koma sanyi sanyi ma mai aminci ga Annabi Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Suka yi masa nufin makirci, muka sa su ne suka yi asara, su ne wanda suka taɓe. A can kuma aka ce faja'alnahumul asfalin, su ne suka zama 'yan gidan kar, shi kuma gidan sama, dama na gidan sama ne, alaihi wa ala nabiyina salawatullahi wa salamu. To nan take Allah zai masa wannan buɗe. Ba a taba ba wani ɗan adam ya kira Allah ya masa kirari da shi ba kafin a bawa Annabi alaihi salam. Shi yasa a cikin addu'o'in zaka je yana cewa bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak, kai ka kira kanka da sunan wani mahalitta bai san shi ba. Aw anzaltahu fi kitabi, akwai wani sunan da ka saukar a littafin ka ko littafin ka, wasu annabawan sun sani, wasu bayan ka sun sani. Aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indak, akwai wani sunan da kuma ka kima gaya wa bayi, ka zaɓar wa kanka, kai za ka kira kanka da wannan sunan, to na yi tawassuli da shi. La ilaha illallah, Annabi masanin Allah sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin za a ɗaga wa manzo Allah wannan fatihin na addu'a yayi shi kadai, harshen sa Allah iya yadda ya maimaita wannan addu'a. To kai kuma ana ce da kai ga magana da ta fita daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka ke sha'awar ta bakin wani? Ado ta kaita ko inganci, ado ta kaita ko iya karin zance, Ko ikhlasi ko kuma sanin me Allah yake so a gaya masa. In babu ko kwatanci ba za a yi ba. Ubangiji ka datar da mu. Na'am, yace daga yayi wannan sai ce fa yaqul ay rabbi, sai ce ya Ubangiji. Ai tana daga cikin asma'u annida, amma ana yin amfani ta nida'il qarib, ɗaya take da ya ma'ana ya Ubangiji, wanda yana nuna kusaci. In ka ji ai tana nufin na kusa kenan. Ya Ubangiji, khalaqtani sayyida waladi Adam, kai ka haliccan ka kuma tsara na zama shugaban ɗan adam gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wala fakhar, ina faɗin wannan kalma a gaban ka bana alfahari dan baka san sa. Wa awwala man tashaqqu anhu al-ardu anhu yawm al-qiyama wala fakhar, kai ka tsara ni ne mutum na farko dan kambama sha'ani da girmamawa da ƙasa za ta fashe in tashi in fito. Ba na faɗi wannan abin ba ne dan alfahari, ka sani kai ka tsara mun wannan. Haqqun innahu la yaridu ala al-hawdi aktharu ma bayna Sana'a wa Aila. Kuma kai ka bani tsari na cewar ina da tafki wanda ya kai tazarar tsakanin Sana'a da Aila, cewa waɗanda na yi ma izini su za su gangara. Wannan girmamawa kai mana, kamar yadda ya ce inna a'tayna kal kautsar, mun baka alkautsara. Annabi alaihi salam ya ce nahrun fil janna, wani tafki ne a aljanna Allah ya bani, tariduhu ummati, al'umma ta ce za su biyo su sha su gangara, kuma ni zan dinga kiran suna ilayya ilayya, ku taho min, duk wanda na kira na masa izini sai ya je ya sha wannan tafki nawa. An gane ko? Saboda haka haka zai ta kira, ya ce adadin korai mazuban shan sun kai adadin taurari. An gane ko? Yawwa. Wa uqiyu bil mizani wal hawdi allazi arju bi anniya min urayyan an anhulu. Yace na tabbatar da mizani, na tabbatar da tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, inji Ibn Taymiyyah al-filamiyatul mansuba ilayhi in sahhat nisba. Yace wato ina fatan na tabbatar da tafkin Alkauthara, wanda ina fatan ni ma zan sha in koshi da wannan tafki. An gane ko? Saboda haka sai ce an bani wannan. Yace thumma yuqal, sai a ce to ud'u siddiqina fa yashfa'un. Kaji fa, manzo Allah kirawo siddiqai su zo su yi ceto. Su ne mataki na biyu bayan annabawa. Daga annabi a matsayi sai siddiqi. Wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim. Suwaye? Minan nabiyyin, annabawa. Sai suwa? Was siddiqin, su ne na biyu. Sai suwa? Was shuhada, sai shahidai. Sai suwa? Was salihin. Sai ce wa hasuna ulaika rafiqa. Kai, shiga wannan tawaga ta yi daɗi. Uhibbu salihin wa lastu minhum wa arju an akuna lahum rafiqa. Haka Imamu Shafi'i ya ce, ina son salihai, gashi ni ba a cikin su nake ba. Fata na Allah ya ce hasuna ulaika rafiqan, idan na shiga cikin su shikenan, ko aiki na da yawa ba. Domin ai wasu ce ya aka yi mutum kawai mujarradu salih ya zama tare da annabawa? Allah ce kuma shi dalikal fadlu min Allah. Falala Allah ce ya rasa ya sa Bashir a ciki, ba kuma mai cewa a fito da shi. Eh, Allah ka datar da mu ya rabbal alamin. Al-fadlu min Allah ba ta da iyaka, tunda Allah ya ce ma'aiki wa bashiril mu'minina, kaji nan ma sunan na yazo ko, bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Eh, kai ce wa mu'minai bishara cewa suna da falala babba a gurin Allah. Jiya ne nake tunanin ce ka ni na gode wa Allah, sunana a Qur'ani, sunan babana a Qur'ani, sunan kakana a Qur'ani, sunan babata ma a Qur'ani, sunan kakata a Qur'ani, ɗaya kakan na ma a Qur'ani. Nace la, alhamdulillah. An gane ko? So da ka Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara wa manzon Allah wannan. So da ka sai a kirawo siddiqai. An gane ko? Shugaban siddiqai shine Abubakar Siddiq. An gane ko? A Sayyidina Ali, kamar yadda yake cikin sahihai yake cewa inna Allah anzala isma siddiqi min as-sama. Ai sunan Siddiq Allah ne ya saukar daga sama. Lokacin da aka Isra'i da Mi'raji, masu musu na yi, masu inkari suna yi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya zazzage labari. Aka tafi aka kai wa Abubakar tsegumi, ka ji abin da mutumin ka yace? Me yace? Ai wai jiya, daren jiya ya je Baitul Maqdis. Yace shi ya faɗa? Suka ce yace. To na gaskata. Daga ne ya samu makamin siddiqantaka. Ita kuwa mace ba ta zama annabi, yayi dai ta tsaya a siddiqantaka.
Nana Maryamu ita ce cikin Banu Isra'ila da Asiyatu bintu Muzahim, su ne wanda suka samu kamala. Manzo Allah ce kamula minar rijali kathirun, a maza masu kamala da yawa, annabawa shiri da yawa da siddiqai, amma a mata fa illa imra'at illa Maryam ibnat Imran wa Asiyatu binti Muzahim imra'ati Fir'aun wa Khadijatu bint Khuwailid, wa fadlu Aisha ala sa'iri nisa ka fadli faridi ala sa'iri ta'am. إيه ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة. An gane ko? To sai a kira siddiqa a ce ku zo ku yi ceto. Ya Ubangiji ka datar da mu. Ma'aikin Allah ne kuma zai kira. Yawwa, ka gan baka bin sunnar su shikenan, da ba kai ina ma zai kira ka. Ka ce baka ma yarda da ce. Shi yasa duk wanda ya kaurace wa sunnar Annabi sallama, to duk wata lagwada kuma shikenan. Tunda ya ce ma bai yarda da ceto ba, ba wani ceto, kowa kai tasa ta kai shi. Zaka ga kuwa takan ta kai ka magani. Wallahi baka isa ta kai ka ba, wallahi bata isa ta kai ka ba. Eh, sallar da kai kana yi kana surutan zuciya, kana shirman zuciya, kana ta abubuwa, ka cuci wancan, kafa matar ka ma Allah ya bi ka da hakkin ta, ba inda zaka tsallake. Makocinka ma, kwastoman ka, mutum nawa kuma ka ce wai kai kana da wani tsarkin da zaka tsallake? Kana jin annabawa, annaba Adam an zo ya ce laysa zalikum zakum indi, ka ce wai kai kana da wata kafa da kai saka je ka je din. Wanda ya haramta wa kansa cewar ba wata ni'ima a kabari ya karyata, saboda hadisi ne tabbatar, kuma akwai shi a Qur'ani. Ya haramta wa kansa samun ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ba a cece shi ba, to wa kuma wa zai kuma ba shi ceto? Bayan gashi kal a Qur'ani Allah ya faɗa, a Alqur'ani Allah ya faɗa suna nan suna ceton, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fama lana min shafi'i wala sadiqin hamim. Ba mu da masu ceto, babu masoyi masoyi da gaske. Ashe kenan aboki zai iya ceto, aboki zai yi ceto. Allah ka datar da mu ya rabbal alamin. Na'am, sai manzo Allah ya kira siddiqai, fa yashfa'un, su yi ceto. Thumma yuqal, sai kuma a ce ud'ul anbiya, ku je ku kirawo annabawa su ma su ta ceto. Wannan bayan shafa'atul uzma, wancan babban ceton shi ake kira shafa'atul uzma, wanda ba mai yin sa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya buɗe ƙofa kuma sai Allah ba da izinin a dinga yin sauran ceton. Allah ka datar da mu. Na'am, a kira annabawa su yi ta ceto. Allah ka ba mu ceton Alqur'ani, ka ba mu ceton manzon Allah. Qal fi ji'un nabi, idan annabi ya zo ceto a al'umma tasa, sai kaga wani ya zo wanda ya cancanci cetonsa a cikin al'ummarsa, shi wannan annabi cikin wanda suka bi, domin sai mutum ya ba annabin ya zo da matsala sai annabin ya cece shi. Fa yaji'un nabi wa ma'ahu al-isaba, sai wani annabin ya zo da 'yan jama'a wanda ba su kai 100 ba, iya su ne suka ansa masa, suna da laifi, sai nemo cetonsu. Wan nabiyu wa ma'ahu al-khamsa, kai wani annabin ma mutum biyar rak suka yi imani da shi, ta tsarke musu, ya zo ya cece su. Wan nabiyu, wani annabin wasitta, mutum shida zai zo da su. Duk al'ummarsa sun kafirce mai in ba mutum shida ba, sun yi imani da shi, amma kuma sun kasa tsallakewa sai da ya cece su. Ina za ka tsallake in ba cece ka ba? Ba wani al'ummar, ba wani annabi da al'ummarsa wani tasa ta isa ta kai shi. Duk annabawan da Allah ya aiko sai annabinsa ya sa baki, babu ga baki ɗaya, ka gaya wa kowa. Ba wani annabi, ba wani mahaluki da imaninsa ya kai ya je itinkari Ubangiji a yi masa hukunci ya tafi aljanna in annabinsa bai ba da ceto a kansa ba, ya ba shi shaida a kansa. Muku namun kaga shine mai kandaman ma da yawa, bayan ya yi shafa'atul uzma zai tayi sauran ceton. Allah ka ba mu cetonsa. Na'am. Yace wan nabi wa laysa ma'ahu ahad, wani annabin ma an ba shi damar ceto, amma al'ummarsa kaka ba wanda ya imani, saboda ka ba wanda zai ceta. Subhanallah. Thumma yuqal, sai a ce ud'u shuhada, to ku kirawo shahidai kuma su ma zo su yi ceton. Fa yashfa'una liman aradu, su kuma masu wato shahidai sai su ceci waɗanda suka ga dama. Allah ka ba mu ceto ya rabbal alamin. Qal fa idza fa'alat shuhada, bayan shahidai sun nemi ceto Allah ya ba su zalik. Qal fa yaqul lahu azza wa jalla ana arhamur rahimin, sai ce kuma ni ne arhamur rahimin jalla jalalu. Udkhulu jannati man kana la yushriku bi shay'an, kakaf ku je ku shiga aljanna ta duk mutumin da bai mun shirka. Ayan nan ta sa sahabbai suke ganin daɗinta da falalarta, faɗin Allah inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Wani sai ga kamar ayar wato zafi ce, ayar rahama ce. Ya gabatar da cewa baya gafartawa in an mai shirka, sai ce wa yaghfiru ma duna zalika Liman yasha. Duk abin da bai kai shirka ba, dan mutum ya mutu yana yi, ko bai tuba ban, Allah ya ga dama zai gafarta masa. Lasna nukaffiru musliman bi kabiratin, fallahu dhu afwin wa dhu ghufran. Mu ba yadda za a mu buɗe baki mu kafirta musulmi dan ya aikata kaba'ira. In Allah ya ga dama sai gafarta masa. Lokacin da Abu Dharr yake mamaki, wa in zana wa in sarak, manzo Allah ce wa in zana wa in sarak, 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 wa in zana wa in saraka ala raghmi anfi Abi Dharr. In dai ya mutu baya shirka, ya ce ko yayi zina ko yayi sata, ko wannan fa ana magana wanda ma bai tuba ba. In ya tuba tun kan ya mutu, shikenan. Idan kuma Allah ya ɗora masa wata jarrabawa i kaɗe shi, shikenan. In Allah ya ga dama wani bawan Allah ya sallace shi a cikin wanda suka sallace shi, ya karɓi cetonsa, ta wuce. In Allah ya ga dama ya sha matsa kabari ya yafe masa, ta wuce. To duk wanda wannan gaɓaɓuwan ba su tsallake ba suka je gaba ga Allah, sai ya ce su ma in dai ba sun mutu suna shirka ba, su wuce aljanna abinsu. Subhanallah, shiga tsakanin Allah da bayansa da haɗari. Allah ka kiyashe mu. Saboda kai ke cewa sai Allah ya ce haka, qala fa yadkhuluna aljanna, sai mu'minin su shige aljanna. Qala thumma yaqulu Allahu azza wa jal, sai Allah ya ce unzuru fi ahli an-nar, ku dubo cikin yan wuta, hal talqauna min ahadin amila khairan qatt, kun ga wani a ciki da ya taɓa aikata alkhairi da dai? Qal fa yajiduna fi an-nari rajula, sai su samu wani a wuta. Fa yaquluna la, su ce mai hal alimta kai amilta khairan qat? A je a ta wato cikiya ma ake in an shiga wutar. Mala'iku suna tambayar mutum, gashi na yana cikin, malam, ka taɓa yin wani alkhairi da ɗaya? Fa yaqulu la, sai ce ban taɓa yi ba. Ghaira anni kuntu usamihu an-nas fil bay', sai dai ni ina da sauƙin kai a cikin mutane ta harkar ciniki, ina bana cutar da kwastoma. In zan saya zan so ka amfana, in zan sayar ma zan so ka amfana, kuma idan ka karɓi bashi na in baka iya biya zan ɗaga ma kafa. Fa yaqulu Allahu azza wa jal, sai Allah ya ce ismahu li abdi, shi ma ku wato ku masa sauƙi, bi samahatihi ila abidi, yadda ya tausaya wa bayina shi ma na masa sauƙi. To idan bayin Allah a mu'amala kayi musu ɗagan kafa, Allah ya ɗaga maka, to ina mu'amala a addini kuma? Mu'amala addini ba kai wa ƴan uwanka ma'abota addini mu'amala ba, ƴan uwanka almajirai mu'amala mai kyau ba, ka wato ainihin ɗau wani abu nasu ka soke su da su, ka yi kwandemun ɗinsu, duk alkhairinsu ka ɗauka ka zuba, ka yi wa kanka adalci? In Allah ta'ala ya tsayi da kai ya ma tambaya, kana da hujja? Allah ba yana nufin duk wanda ya zo gabansa sai ya zo ba sabo fa zai wutar da shi ba. Wato aunawa fa ake yi, idan ladan ya biyo fa ka tafi aljanna, in alhaki ko da ƙwaya ɗaya kuma aka ɗara ƙwaya ɗaya, in lada ya ɗara ko billions yake na alhaki, Allah zai ce ya yafe, a wuce. Ta fa yi almulku yawma idhin alhaqqu lirrahman, ce rahama fa zan yi. Malam Zarkashi ya ce tirka shi, ya ce da ta yi lil jabbar ai mun shiga uku, sai ce lirrahmani, rahmaniyar kawai za a yi, ba nufin sai ya azabtar ba. Baka gani ba a aljanna aka fara yin annabi Adam, kuma aka fito da shi, kuma aka ce mai ga hanyar komawa, sannan ya koma. An gaya maka wato ainihin an je hisabin ba rahama za a yi ba, ba rahama kawai za a yi, rahama za a yi. Saboda haka idan a mu'amala ta ciniki kayi wa mutane sauƙi, Allah ya maka sauƙi. A mu'amala ta addini fa, a matsayinsa na ɗalibinka ka masa musamaha, Allah sai kalle ka kai ba ya ma musamaha. A matsayinsa na malaminka ka masa musamaha, sai a nan min babil aula Allah ya maka musamaha. A matsayinsa na abokin karatunka ka masa musamaha, kai ma min babil aula Allah ya maka musamaha. Idan kuwa ka kulle masa ƙofa, an gane ko, ba ƙofar ka ba, ƙofar ubangijinka ubangijinsa, to ran da Allah ya rufe maka, kai kuma kayi bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadithin mai ban tsoro, hadithin da ke cikin Sahihu Muslim. Mutum biyu ne, ɗaya mai ɗa'a, abokanai ne, Allah ya haɗa junansu, amma ɗayan fitsararre ne, shi kawai aka tada mai dole sabo sai yayi. Shi kuma wannan Allah ya hore masa ya ta da'a, ya ta da'a, ba sai ya samu ujubu ba. Wai shi mai wa'azi, kai ka daina, Allah ya hana, kai ka daina, ashe ji yake shi su ne na Allah, su ne wakilan Allah. Ran nan fa sai gashi mutumin ka yanzu abu kaza kake yi, ya ce wai ya rantse Allah ba zai gafarta wa ba. Sai ka ce Allah nasa. Allah ya ce, in ji manzon Allah, man alladhi yata'alla alayya bi alla aghfira li fulan. Yace ni za a yi wa haka? Wa zai rantse min ya ce ba zan gafarta bawan da na halitta na raya ba kuma iya yadda da ni?
Sai ce faqad habattu amalak, kai ne wannan maganar, na tashi aikinka daga aiki. Shi kuma wancan na masa gafara, ya tafi aljanna. Ba sai mu gani ba, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allah ya ce sai na Abubakar, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Yanzu kai in aka ce da kai ta sanadin ka wani zai shiga wuta, daɗi zaka ji? A ce ya danne maka hakki ya tafi wuta, to me ribarka? In wani ya shiga aljanna ya tare maka wani guri? Babu abin da ya tare maka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yassiru wala tu'assiru. Ni ba a kawo ni da tsanani ba, ku sauƙaƙa kada ku tsananta. Kalma wani ya faɗa a wajen yaƙi aka kashe shi, manzo Allah ya ce to ba ruwana da abin da aka ce ai dan tsoro ya faɗa, ce ashaqaqta qalba. Tasniful ibad wannan aiki ne na Allah, an gane ko? Shi yasa sai ya ce anan yadda yi wa bayina sauƙi, ni ma haka ne musu sauƙi. A matsayinka na mai wa'azi, ka dinga gano wa mutane sauƙi, ka ɗauka ma a cikin wanda kake wa'azin akwai wanda suka fi ka a gurin Allah. Akwai Ibn al-Jawzi, Abdurrahman ibn Ali rahmatullah alai, a cikin Saidul Khatir, wannan wa'iz mashhur, yana da littattafa masu kama zuciya na wa'azi: Saidul Khatir, Bahrud Dumu', Bustanul Wa'idin, Al-Mudhish. In kana karanta littattafan nan hankalinka zai tashi. Idan yana wa'azi sai a dinga kuka, ana kuka asharatul alaf, sai i tsaya shi kuma wa'azin ya kama su suna kuka, sai ya dinga nasa kukan, nasu daban nasa daban. Sai ya dinga cewa kaifa bika yabnal Jawzi inna ja haula wa halakt. To me matsayin ka Ibn Jawzi, wace riba ka ci? Ka musu wa'azi sun yadda kai na Allah ne, sun karɓa har suna kuka sun tuba, kai kuma ka ji cewa wani ne kai, ka je ka halaka. Me aka yi kenan? Har wata ran ya tsaye da karatun ya ce wa ɗalibansa, Allah ta'ala ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa a Qur'ani Allah ya faɗi cewa siddiqi zai ce baci zai ce ci siddiqi fam awwala sadiqin amin. Ya ce wa ɗaliban, dan Allah duk wanda ya je aljanna bai ga Ibnu Jauzi ba, ya roki Allah ya nemi ceto na. Sai suka yi kuka, shi ma yake kuka, ce da gaske nake, ba ni da tabbas, da gaske nake, fata nake, ina sa rai. Ya Ubangiji ka datar da mu. To ka zanto samhan, shine Annabi alaihi wasallam yake cewa inna Allaha yuhibbu abdan samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza qada, samhan idza iqtada. Mai saukin kai in zai saya, in zai sayar. Mu'amala fa ake gaya maka. To ballantana a addini kuma alaji, wanda nan ne wurin neman lahiran direct. Ita kuma mu'amala da neman duniya a ciki ake samun yardar Allah, ballantana kuma tsari na addini. Ya Ubangiji ka datar da mu. Thumma yakhrujuna minan nar rajulan, yukhrijuna minan nar rajula, sai su fidda wannan mutum daga wuta. Yaqulu lahu hal amil, yaqulu hal alimta khairan qat? Sai a samu wani kuma, kai kuma ka taɓa aikata wani alkhairi da dai? Fa yaqulu la, sai ce a gaira anni umirtu amartu waladi idza muttu, ni ƴaƴana ne ma umarni in na mutu, fa ahraquni fa ahriquni fi nar, nace ku ƙone ni a wuta, thumma hanuni, sai ku nika wannan gawayin da tokattawa, hatta idza kuntu mithla al-kuhul, sai na koma kaman garin kwalli, fadhhabu bi ila al-bahr, ku je teku da ni, fadharuni fa'adhiruni fi ri, sai ku sheke ni a cikin iska. Shi ma wancan hadisin ya ɗauko ya narka a nan, hadisin Abubakar, sai shi ya haɗa su. Manzo Allah sallama yake faɗin cewa wani bawan Allah ne ya tsufa yana tafka wato ta'asarsa, sai bayan tsufa sai wa'azi ya zo masa, ce ta to yanzu ni idan ma na tuba Allah zai karɓa ne? Kawai sai ya ce kawai shi ba zai ma tuba saboda ya san Allah ba zai karɓa ba, tunda ya riga ya gama kwaɓarsa, sai da tsufa ya zo masa Allah ma ba zai karɓe shi ba a nasa tunanin. Sai ya ce wa ba 'ya'yansa, da Allah in na mutu ku samu gawa ta ku ƙone ta kurbus, sai na zama gawayi. To gawayin ku niƙa shi ya zama kaman gari, sai ku kasa tokar, ku je inda iska take kaɗawa ta sheƙe nan, ta sheƙe nan, saboda kada Allah ya kama ni, in ya kama ni na shiga uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, bayan nan sai ya ce sai Allah ta'ala shine anan sai ya ce fa wallahi la yaqdiru ala rabbil alamin abadan alayya rabbul alamin abadan. Ya rantsa ya ce wai ka ji da rantsewa, ku duba aikin fa da ya mugun aiki. Na farko ne yana ɗauka Allah ba zai iya abin da yake kaddarawa ba ko yana daga cikin me zannu, wato zannu sau'i lillah, amma iya ilimin sai gina abinsa, a sanin sai gina abinsa, ba wai tsagwaron mummunan zaton ba ne ga Allah da kuma tsoron.
Faqala Allah azza wa jal lima fa'alta dhalik? Manzo Allah ya ce bayan an masa wannan, sai Allah ya ce iska ta hada masa shi. Sai ya ce dawo, sai ya dawo. Sai Allah ta'ala ya ce da shi lima fa'alta dhalik, me isa kai haka? Faqala, sai ya ce min makafatik, Allah wallahi tsoronka ne yasa dai. Qal fa yaqulu Allah azza wa jal, sai Ubangiji ya ce unzuru ila malikin a'zama, ila mulkin a'zama mulkin, fa inna laka mithlahu wa ashratu amthali. Unzur, duba duniya a iya saninka, wani mulki ka sani ya fi girma? To idan ka fahimci wannan mulkin, zan ma tanadin aljanna wanda tafi wannan mulki. A cikin Sahih Muslim sai ce to na gafarta maka tunda ka ji tsoro na. Subhanallah, na ga bai fa taɓa aikata alkhairi ba, kuma aikin da ya kai da za ka yanzu ka samu matsala. Cewar bari ka yi wata hanyar, za ka yi gujewa Allah ne? Ba ka yi guje masa ba. Cewar bari ka ga wata hanya da za ka bi kada Allah ya kama ka, akwai matsala a ciki. Amma da Allah ta'ala ya ka shiga tsakaninka da ka shiga taitayinka tsakanin bayi da Allah jalla wa ala. Shi yasa hanya ce da wani wallahi zai iya shiga ya fita, amma wallahi kai ka shiga ka fada ɓaran ma kuwa. Shi yasa ba abin da ya fi kyakkyawar zuciya daɗi da kyau a gurin Allah jalla wa ala. Ya ga dai dan shi kake yi, ya ga dai dan shi ka damu. Ka duba wancan mutumin shi ma da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, da ya tashi ya je wurin abid, Manzo sallam ya ce fa dulla ala rahib, aka kai shi wajen rahib. Shi rahib ba tarin ilimi sai yawan ibada, sai ta kai shi lahira wannan yawan ibadar. Ana zuwa ya ce da shi ya kashe mutum 91 ai da tara, zai iya tuba? Kaji sai ka ce tuban nasu, kai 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 kai, ina wani tuba, bai san Allah. Sai kawai cike da shi ɗarin. To abin da nake yawan cewa an zo kan hadithin ya an kashe shi kuma mutumin ya tafi aljanna, ko ya zai sai ya ta za'i. Sai kuma cewa hal fadulla ala alimin, to nan ne aka kai shi wajen malami, dan ka san rigar malinta ta fi kowace riga haɗari. Ga wannan rigar ta raba shi da ransa, ko da ya ce bai sani ba ya fi sauƙi. Kuma bayan ta raba shi da ransa, a je lahira wanda ya kashe shi kuma ya gan shi aljanna. Wataƙila kuma shi in an kama shi da laifinsa bai abin nan ba kuma ya je wuta. Ka ji fa lamarin Allah fa, bayin bayinsa ne fa. Haka ya ce wal amru lahu wal mulku lahu. Kamar yadda wani ya ce alhamdu lak wal mulku lak la nidda lak. Godiya taka ce, ko me kai sai an gode maka Allah. Ba wani abu da yi za a ce wannan bai cancanci godiya ba. Lak wal mulku lak, mulkin naka ne, kai za ka yi mulkin yadda kake so, haka za ka yi a ko ina a ko da yaushe. An gane ko? Min alamin dharri kafiyyi ila al falak, tun daga alamun dhar boyayye har zuwa cikin falakan da ake cewa akwai duniyar da ta linka ta sau billions, da abin da yake alamu dhar, ƙwayar zarra wanda ba ma iya ganin su ba sai an sa abin gani. Duk mulkin Allah ne. Haka ya ga dama ya wannan yan mitsitsiya, ya ga dama ya wancan ɗan kekiya, kuma ya kula da kowanne a lokaci ɗaya. Kulawa da wannan baya hana kulawa da wannan, ba wacce ya taɓa mantawa. Subhanallah. Yace ma tara aw ma ama, ma tara min tsairin, ba wani tsuntsu da ya tashi a sama, aw ma ama, ba wani kifi da ya iro a cikin ruwa. An gane ko? Yake cewa ma kana min insin wa jinnin aw malak, ko dan adam ko aljani ko mala'ika bayan wa'ancan halittun marasa rai, illa wa qad shahidu bi anna al-mulka lak. Kowannen su yanayin sa yana nuna mulki na Allah ne. To kuma wannan mulkin zaka shigan masa? Ka isa? Wallahi baka isa ba. Ka tsaya inda ya tsaye da kai sai ka zauna lafiya. Allah ka ganar da mu. To so da haka a nan yake cewa sai Allah ya ce wannan bawan bayan an mai gafara, wani mulki ka sani a duniya fi kowanne girma? A'azama malik, wani sarki ka taba ji? Fa inna laka mithlahu wa ashara, zan baka kamar wannan kuma nika masa 10. Bai fa taba aikin alkhairi bal da mugun zato baya mutu. Allah ka kiyashe mu. Qal fa yaqul ataskaru bi wa anta al malik? Allah, kam izgili kake mun kuma bayan kai sarki ne? Ai sarki baya izgili. Wa dhalika alladhi dhahiktu min ad-duha. Sai manzo Allah nan duk labari ya ba su, ya ce shine daidai lokacin hatsi na ina dariya, abin Allah ya nuna min. Ma sallama yana da wasu matakai matakai da ba ya faɗa mana cewa abin da zai faru tun daga farkon duniya har ƙarshen ta ba. To a ciki har wannan abin Kai, Allah jalla wa ala, Allah jalla wa ala, alqadirul muqtadir kenan, alqadirul muqtadir. Abin bai faru ba, amma kuma saboda tabbacin faruwarsa, manzo sallama har ya ga yadda za yi. A ko yanzu ma a duniya ba gashi karin ci gaba ba, za a yi designing din gini, a fito da shi ranga ɗauka kaga kamar shi ko, sai kuma a zo a fitar da shi a fili kuma kaga iri ɗaya. To ballantana Ubangiji. Saboda haka manzo sallama akwai yanayin da ake nuna masa abu kafin ya zo, tunda yanzu gashi tashin alkiyamar an nuna masa, kuma za mu je da kai insha Allah yadda ya faɗa din haka zaka gani, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai dai na marasa kyau din ba ma son can mu gani, mu dai a yi a lulluɓa mana mu wuce kawai. Ya ba kallo muka je ba, ko ba haka ba ne ba? Eh, wasu suna cewa wai ran kiyama akwai kallo. Je je ka tsaya kallon, mu dai a wucar da mu. Eh, mana baiwa a duba Alqur'ani ya tsaya mana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Qur'ani ya je gaban Ubangiji yana ceto, da an bankaɗo zunubin mal aran ma, sai Allah ya ce Allahumma ighfir la, Allah ka masa gafara, yayi kaza fa yayi kaza, sai ya ce kad fa'alt. A kuma bankaɗo tsiyar malam, sai Alqur'ani ya ce ya Ubangiji ka gafarta masa, sai ya ce kad fa'alt. Sai an gama komai, sai Alqur'ani ya ce rabbi firla, Allah ka mai gafara, ce kad fa'alt. Rabbirhamhu, Allah ka masa rahama, sai ce kad fa'alt. Allahumma adkhilhu aljanna, Allah ba shi aljanna, sai a ce iqra'a wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka fi akhir ayatin taqra'uha. Ala ramma ai dora tilawa kawai, at-tartil, kun san ba a can ma tartili za a yi ba, hadar za a yi ba, rattil aka ce, rattil a can din ma ba sakin baki za ka tar ba, tartili za a yi kawai, sai dai ka ji shu, aljanna ta gaba, aljanna ta gaba, aljanna ta gaba. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Ala wannan matsayin ka ƙarshen wannan, an gane ko? Shine Allamatu Shatibi yake cewa wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula, wa haythu al-fata yarta'u fi dhulumatihi min al-qabr yalqahu sanan muta'allila, hunalika yahdihi maqilan wa rawdatan, wa min ajlihi fi dhirwati al-izz yujtala. A can baya kuma ya ce wa inna kitaballahi awthaqu shafi'i. Alaji, duk wanda kake sa ran zai ma ceto, to Qur'ani ne awthaqu shafi'a. Dan tun kan a taba ka, Alqur'ani zai ce mun ji mun gani. Eh, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi. Saboda Qur'ani da ka karanta kai aiki da shi, kai ka karanta, an gane ko? Da ka karance shi kai aiki da shi, kaga ya shafe ka kai tsaye. Amma sauran ceto kuma, shi duk wanda zai cece ka sai an bi ta wata gaba tukunna, an wuce, an wuce, an wuce, a zo. Shi ko Qur'ani ajidir bihi su'ulan ilaihi muwassala, ya fi kowa dacewa ya ce Allah eh eh, Allah ka ba mu ceton Alqur'ani. Allahumma inna nas'aluka shafa'at Alqur'an. To sai manzo Allah ya ce sahabbai, shine ko ga na yi dariyar nan daidai lokacin hantsi. To haka manzon Allah yake so ayi afwa, a yafe din. Shine can cikin duniya Ibn Qayyim yake cewa ya sil'atar rahmani laula annaha hujibat bi kulli makarihi insani. Yace hajar Ubangiji aljanna, ya ce in ba dan an mata ado an kewaye ta da duk wani abin da ran baya so ba, ya ce ma kana anha qattu min mutakhallifin. Waye zai tsaya a baya? Ba wanda zai tsaya baya baya bai shiga aljanna ba. Yace lakin, ya ce wa ta'attala darul jaza'i thani, ya ce da an ba dan haka ba, wallahi kai gidan sakamako ya zama ba kowa. Wato malam so yake wuta ta zama kango saboda alkhairinsa, saboda alherinsa da san al'ummar manzon Allah. Yace laula annaha hujibat bi kulli makari, wallahi ba dan aljanna an mata ado an kewaye ta da abin da rai baya so ba, ya ce ba dan wannan ba, to la ta'attala darul jaza'i thani, da ɗaya gidan sakamakon ba shi ne wuta ba, to da ba kowa. Shi in a gurin Ibn Qayyim ne, in Allah haka ya so, wuta yadda Allah ya tsara ta zai sa bayi ya zama kowa ya to aljanna kawai a rufe ta. To sai ne ba abin da za a yi, kuma kowa yana da inda Allah zai sa shi a aljanna. Amma ka dinga jin cewa wa'ansu ba za su shiga ba, kayi kaɗan alaji. In kana da irin wannan a ranka, to akwai wanda za ka so ba zai shiga ba kuma ka gan shi ya shiga sosai da gaske, dan ba san ka ba ne, san Allah ne. An gane ko? Shi sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya lissafo mukaffirat wajen guda 10 Wanda ko iya su ka kalla ka zata wa sahabbai alkhairi, in ma ka ɗauka masu laifi ne, zai iya yiwa sun tuba, ya gama bai yafe musu ba, ɗan ma sun yi laifin. Zai iya yiwa kuma bayan sun tuba, mumine ba suna nema musu gafara ba? Bayan haka kuma akwai jarrabawai da Allah yake ɗora wa bawa ya kankare mai zunubi, su ba ɗora musu ba? Su ne suka yi wa Allah da zai ɗora musu rashin lafiya bai kankare musu zunubi ba? Me suka yi maka haka? Bayan haka kuma akwai zafin zarar rai. Manzo sun ce almu'minu yamutu bi arqil jabin. Wannan wajen yaƙi fa aka fille kansa, ko yayi wasu abubuwa a baya, ya ce maka bai gafarta masa da wannan ba? Bayan haka kuma akwai batsar kabari da wahalar kabari in mutum bai wanku a hanya ba, nan ma ya gaya maka bai masa wannan ba, amma duk da haka yake ganin cewa sai ya je wuta. To a je din kai ka cewa ne kama hanya ta wuta in ka isa. Babu wanda ya isa wannan sai Allah. Ya Ubangiji, muna fata da rahamarka ka shigar da mu rahamarka. Allah kai mana gafara. Inda za mu tsaya ana abin da muka yi daidai, Allah ta'ala ya gafarta mana, a mai karɓa mana. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا ولاة امورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب.